Ranar 22 ga watan Afrilun nan da ta gabata, da misalin ƙarfe 11 na dare, wani bawan Allah da ke rayuwa a cikin wani gari da ke da tazarar nisan kilomita 1 da garin Ingelkwalo a cikin ƙaramar hukumar Shetimari da ke cikin jihar Diffa, ya gamu da ajalinsa sakamakon shigowar da wasu mutane suka yi ɗauke da makamai suna barazanar cewa za su tahiya da ɗiyar shi. A nan wurin rigima ta kabre da shi da su. Ya lashe takobin cewa ba za ya taɓa yarda a tahi da ɗiyar shi ba sai in har babu rayuwar shi. Hakan ya yi sanadiyar waɗannan mutane suka buɗe wuta saman shi. Abin da ya sanadiyar salwantar rayuwar shi wanga bawan Allah da ake kira da suna Lura Inga Zaidu. A cewar majiyoyi na kusa da abin, su waɗanga mutane da suka yo kutse cikin gidan shi sun daɗe suna yi masa barazanar cewa sai ya ba su wasu kuɗin fansa, in ba haka nan ba sai sun tafi da ɗiyar shi. Yayin da ƙanin shi Sha'aibu da ɗan shi suka gamu da ajalinsu bayan an kai su asibitin garin Ingelkwalo, a can ne Allah ya yi musu cikawa. An yi zana'izar su a ranar 23 ga watan Afrilun nan da ta gabata a garin Ingelkwalo. Al'amarin ya faru ne sati 2 kacal da jami'an tsaro FDS suka aiwatar da bincike a gidan shi, wanda ya yi sanadiyar amshe mishi bindigar shi wacce yake amfani da ita domin ba kan shi kariya sakamakon yawaitar fuskantar barazana wajen waɗanga mutane da suka yi sanadiyar salwantar rayuwar shi. Sai kuma wani abin ashanda ya ɗauki hankalin al'umma sakamakon ƙazamcewar da ya yi, saboda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar fararen hula 32 a cikin wani gari da ake kira da suna Duguru ranar kasuwar garin, inda 'yan ƙungiyar ta'adda na EAGS suka yi kuce cikin kasuwar garin suka kashe mutane huɗu, sannan kuma suka yi awon gaba da busashen da ke cikin garin. Bayan an kaɗa ƙaraurawa domin a zo a ba da agajin gaugawa, ƙungiyoyin sa-kai da ke cikin ƙaramar hukumar Bangu suka zo cikin gaugawa. Sai dai a cewar shaidun gani da ido, abin ya ɗauki wani sabon salo, domin sun yi amfani da wannan dama wajen aiwatar da kisan gilla ga mutanen da suke cikin kasuwar garin, musamman ma waɗanda suke saye da rawani. Galibinsu 'yan kasuwa ne da suka hito cikin garuruwan Sharim, Namderi, Wasaiga da ke cikin ƙaramar hukumar Bankilare. Har ila yau, majiyoyin sun tabbatar da cewa su waɗanga ƙungiyoyin sa-kai na garin Bangu sun kashe al'ummomin Kaltamajet da ke cikin wani gari da ake kira da suna Kulam, shi ma har ila yau dai cikin ƙaramar hukumar Bankilare. Al'amarin ya faru ne da sanyin safiya wajejen ƙarfe 10 a cikin kasuwar garin Dungurin sakamakon shigowa da su ƙungiyoyin sa-kai na garin Bangun suka yi, abin da aka danganta da ramuwar gayya. Majiyoyin dai iri-iri ne kala-kala. Har ila yau wasu shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa su waɗanga ƙungiyoyin sa-kai sun gilme wata motar jigila ɗauke da fasinja, inda suka hiddo mutum guda saye da rawani nan gaban al'umma suka yi masa yankan rago suka cinna ma gawar shi wuta. Yayin da majiyoyin suka ƙara habartowa cewa akwai wani shi ma ɗan ƙabilar Kaltamajet da nan take yanke aka cire mashi ƙafa. A cewar ita wagga majiyar, tun da farkon farin Wannan al'amari ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane 15 a nan take yanke. Uku daga ciki Sanwayawa ne, guda haifaffen garin Duguru, yayin da biyu kuma masu sana'ar sayar da kaji ne 'yan asalin garin Tera da suka zo cin kasuwar garin ta Duguru. Abin da ya jayo musu wannan kisan gilla, fata suna da haske, sai aka yi zaton bugaje ne su ko kuma ƙabilar Hillani, yayin da su kuma guda 12 Kaltamajek ne su da suka fito cikin garuruwa daban-daban da ke cikin ƙaramar hukumar Bankilare. Yayin da ita waccan majiya ta farko ta tabbatar da cewa mutum 32 ne gaba ɗaya baki ɗaya suka gamu da ajalinsu sakamakon wannan karen aiki da ya faru. 28 daga cikinsu waɗanda ƙungiyoyin sa-kai suka hallakar da su ne, yayin da su kuma waɗancan huɗu ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ita ta yi sanadiyar salwantar rayuwarsu, sannan kuma ta yi awon gaba da bisashe. Al'amarin ya faru ne ranar Litinin 4 ga watan Mayun nan da muke ciki, yayin da kuma cikin jihar Damagaram wasu mutane ɗauke da makamai, wanda wata majiya ta ruwaito cewa masu fataucin tiramol ne ko kuma miyagun ƙwayoyi, jandarmomi suka so su gilme su, su kuma suka hallakar da su. Jandarma biyu suka rigaye mu gidan gaskiya a cikin garin Dumur da ke cikin ƙaramar hukumar Bune da ke cikin gundumar Gure. Al'amarin ya faru ne a jiya Talata 5 ga watan Mayun nan da muke ciki, yayin da a gefe guda kuma talakawa ke ci gaba da aza hannuwa suna kokawa sakamakon abin da suka kira matsin lamba ta hanyar shiga gidaje da duwan suka fara yi, suna masu binciken motocin da ba su da awo ko da cikin gida ne. Ko a satin da ya gabata an ga cincirindon jama'a sun hito cikin garin Magarya suna faɗin matsi ya yawa. To a jimilce waɗannan su ne nau'in abubuwa daban-daban marasa daɗin ji balantana gani da ke faruwa a sassa daban-daban na ƙasarmu. An lalata tsarin zamantakewar jama'a, an fancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji ta hanyar miƙa al'amuran jama'a a cikin hannuwan ƙungiyoyin sa-kai wanda ba su da horo. Abun fa ya zama ramuwar gayya, wagga baƙuwar al'ada da ta shigo cikin ƙasarmu ta Nijar. Abin yana da ban tsoro da ban takaici matuƙa, kasancewar irin haka ta yi ta faruwa cikin ƙasashe da an maƙwabtan namu, Burkina Faso da maƙwabciyar ƙasarmu ta Mali. Kowa ya gani ya shaida al'amura gaba ɗaya baki ɗaya sun fancakale cikin waɗanga ƙasashe. Musamman ma ita ƙasar Da ake ganin cewa
Rebere tun bɛ yan, a ye taa bila mobili ninnu bɛɛ la. I m'a ye, a ye taa bila mobili ninnu bɛɛ la, a taara kuru sanfɛ. Yan Kiɲɛrɔba de ye.
Allah
I ma mobili nin, mobili ninnu bɛɛ jenina, mobili ninnu bɛɛ jenina. Mobili taara fan bɛɛ fɛ, bɛɛ donna bon na. Yan Kiɲɛrɔba de ye.